Gata nan gata nan ku.
Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Gizo ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake,
A shirinmu na baya mun tsaya ne a wajen sai Salisu ya kasance yana jin iska mai ƙarfi a bayansa. Yanzu kuma za mu ɗora. Hakan ya sa Salisu ya kasance yana jin wani yanayi wanda bai saba da shi ba. Nan fa Salisu ya fara tsoro yanayin da yake ji, haka suka ci gaba da tafiya a cikin wannan dajin. Har ya fara daurewa, sai ya ga ba zai iya ba, sai ya juya ya kalli Jamila, sai ya ce da ita, "Jamila, Jamila, ba kya jin wani abu? Ba kya jin wani irin yanayi?" Sai Jamila cike da daurewa da kuma jajircewa sai ta ce da Salisu, "Gaskiya Salisu, ne babu abin da nake ji." "Me kake ji? Kana tafiya kuwa?" Sai Salisu ya ce wa Jamila, "Gaskiya Jamila, ina ganin zan koma gida. Ba zan iya zama a wajen nan ba. Ba kya ganin yadda duhu yake ƙara duhu?" Sai Jamila ta ce da shi, "To shikenan Salisu, idan kana jin tsoro zai fi maka ka koma gida. Na gode da sauran rakiyar ma da kai mini." Hakan ya sa Salisu ya nemi ƙafa mai na ci ban baka ba, ya tsinke a guje, bai tsaya ba sai a gida. Tun daga wannan rana Salisu bai sake zuwa kasuwa don ya ga Jamila ba. Jamila ta yi kewarsa sosai domin su ɗin abokai ne, sannan kuma sun yi matuƙar sabawa. Amma duk da haka tana rayuwarta mai daɗi a ƙauyen Kacokan, tana kuma cinikin kayan marmarinta. Bayan hakan sai ya kasance Jamila ta daina zuwa kasuwa domin saida kayan marmari. Sai mutanen ƙauyen Kacakon suka fara labari a kanta, suna tambayar kansu cewa shin me yasa Jamila ta daina ziyartar ƙauyen Kacakon, ta kuma daina sayar da kayan marmari? Ba tare da sun san cewa akwai wani ɓoyayyen sirri da Jamila ba. Jamila ta kasance ya ce a cikin harattattun dajin da yake cikin garin Kacakon, dajin da ya kasance babu wanda ya san da shi, sannan kuma tun iyaye da kakanni ana yin raɗe-raɗe a kan dajin. Babu wanda ya taɓa kusantar dajin, ana kiran shi da haramtaccen daji. Jamila ta kasance 'yar can daga cikin wannan daji. Iyayen Jamila dukkaninsu ba mutane ba ne, aljanu ne. Sannan kuma 'yan uwan Jamila su ma dukansu ba mutane ba ne, aljanu ne. Jamila ita kaɗai ce take da siffa irin ta mutane. Iyayen Jamila suna matuƙar ƙaunarta, amma kuma sai ya kasance kwata-kwata ba sa son su ga Jamila ta kusanci ɗan adam. Suna cewa a koda yaushe ɗan adam yana da butulci. A lokacin da Salisu ya fara ziyartar Jamila, hakan ya sa iyayenta suka shiga damuwa domin ba sa son kwata-kwata wani abu ya sami Jamila 'yarsu. Suna matuƙar ƙoƙarinsu wajen kula da Jamila. Hakan ya sa suka shiga ta yanda za su tsorata Salisu. Suka fito cikin dajin nan suna tsorata shi ba tare da Jamila ta sani ba. Hakan ya sa suka ba wa Jamila labarin cewa su suka tsorata Salisu. Jamila ranta ya yi matuƙar ɓaci. "Me yasa za ku tsorata bawan Allah? Me ya laifin Salisu? Dan ya ce yana so na?" Ku kasance da Dala 360 a shirinmu na gaba domin jin ci gaban tatsuniyar tamu. A madadin wadda ta tattara mana shirin, Fatima Musa Bala, sai wanda ya tace mana sauti, Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Ni da na karanto, Basma Abubakar 'Yan Kaba, nake cewa bissalam.
Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.